Kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallon mu kuma kuke jin mu a yanzu dai haka, muna a nan sabuwar kasuwa kuma layin 'yan kayan miya, inda ake ci gaba da hada-hada kasuwanci na yau da kullum. Kuma muna tare da wannan matashi kuma ɗan kasuwa wanda ya daɗe yana harkar wannan kayan miya. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Malam, me sunanka?
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Usman, mai sayar da kayan miya nan sabuwar kasuwa, 'yan kayan miya.
To, kasancewa kana ɗaya daga cikin wayanda suke sai da kayan miya, duk da aka ce kayan miya sun haɗa da albasa, tumatur, tarugu, ga dai abubuwa dai muna ganin su dai da falanti. Ya yanayin kasuwa yake da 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 yanzu, kasancewar al'amura sun canza?
Gaskiya to alhamdulillah, saboda kayan dai irin inda aka hito, to irin dai sati 2 da suka wuce, to cinikin sai a hankali, amma yanzu daga sati 2 zuwa yanzu gaskiya alhamdulillah ana ciniki sosai bakin gwargwado. Sannan kayan dai gaskiya ba su taɓa tsada irin bana ba, ko ba gaskiya ba, amma duk da haka alhamdulillah yanzu sauƙi ya fara samuwa, saboda yanzu kayayyakin wani waje sabbi sun kawo. To abu kaɗai, abu guda ne dai kaɗan damuwar mu yanzu, irin transport ɗin mota, saboda yanzu daga inda za ka ɗauko kaya irin Benue na mota kawai kusan kuɗin kayan da za ka sayo ne, shi ne kawai ke damuwar mu yanzu. Amma inda ba don haka nan ba, da yanzu komai ya fara warwarewa, kowa da kowa zai fahimci kayan miya sun sauka.
To a da irin wannan tumatur, irin wannan kwando da wannan, a da nawa yake?
Da 150 yake.
150. To yanzu nawa yake?
Yanzu 1000 muke saida shi.
1000.
Kuma a haka ɗin ma da wuya kuɗin shi su hita, kawai ana dai ne saboda kasuwancin ya zama mutum dole, ba yadda za a yi, don shi a sana'ar mutum. Ko ba gaskiya ba, nan sai ka yi da kalma kuɗin ka sai to ₦1000 wanga ɗan kwandon abin 150.
To da tarugu da tattasai duk kuɗaɗen su guda ko?
Kuɗin su guda, saboda solan da muke sayi da ga azumi 5,000, 6,000 shine ₦45,000 na tattasai. Haka tarugu ma 45,000, abin da muke sayi 6,000 shine ya kai haka.
To kana ganin menene ya kawo tsadar wayannan kayayyaki? Na san mutane za su koka, irin kwastomomi wayanda suka daɗe suna saye da sayarwa.
Gaskiya yanayin rayuwa ce kawai, yanayin abu ne dai, zamani ne ya zo ya ɗan canza. Amma da ai kaga in suka ɗan yi tsada, da highest ɗin tsadar su 20,000, 25,000. To amma ga sun kai 40. To sai ya zamanto in suka yi tsada irin yanzu akwai irin busasshe haka, za ka ga irin tiya bata wuce 500 ba, 400. To tiyan ma yanzu busasshe wajen 2,000 take. Kaga yanayi ne dai za a ce ya zo, sai dai a yi fata Allah dai ya kawo mana sauƙi kuma ya hore abin saye. Ko ba gaskiya
Wannan sana'a ka daɗe kana, ka ɗauki shekara nawa kana gudanar da ita, Alhaji?
Gaskiya na daɗe gaskiya. Na yanzu tun ina karatu zawiya, in na zo zawiya na taso zan zo nan. Daga haka har dai Allah ya sa na gama karatu na zawiya, na dawo nan ina wanga kasuwancin. Kuma duk da haka ba na gama karatu bane zawiya, duk yanzu haka mun tashi kasuwa muna zuwa zawiya muyi karatu. Ko ba gaskiyar lamari ba. To kaga na daɗe gaskiya a taƙaice, don muna nan tun mulkin Yarima na farko. Tun mulkin Yarima, to ka gani, to kaga tun muna ma tsohuwar kasuwa ai dole. Ka gani har muka dawo nan wurin. Kaga tun kaga bakin gwargwado dai irin kayan miya da sauransu, ba abin da dai ban sani ba bakin haka, irin su karas, green beans, cabbage, peas da sauransu. To yanzu haka don mu samu sauƙi Jos muke zuwa. Shi tumatir yanzu Jos sabon nasu na damuna ya kawo. Haka dankalin turawa nasu na damuna ya kawo. To duk can ake so. Abu guda ne dai dama ke damuwar mu yanzu, matsalar mota. Dan abin da muke ɗaukar da moto ba ta wuce da buhun dankali a kawo mana shi nan 2,000, yanzu sai mun ba da 6,000.
Kai,
Ya linka, ka gani. To ka ga dai yadda ka samo sauƙi can moto ta canye abin da za ka zo jama'a su ga sauƙin shi. Shine kawai damuwar, ba wani abu.
To wane kira za ka yi ga matasa wayanda ƙila suka yi karatu suna jiran gwamnati, ko kuma gashi tun ƙila kana samartaka kake gudanar da wannan, wani shawara za ka ba matasa 'yan uwa?
Gaskiya ni ina ba matashi shawara, ko da karatu yake, in ya taso karatun shi to ya samu sana'a kowace iri ce ya riƙa sannu sannu. In yana yin wagga sana'a kai ko da goro kake saidawa, in ya zamanto kana cikin saida shi za ka ga wata sana'a wadda ta burge ka wadda ta fi wannan, sai ka riƙa cikin wannan, kuma za ka ga wadda ta fi sai ka riƙa. To a taƙaice sai ka taimaki iyayenka tun kana ɗan ƙarami. Ko ba gaskiyar lamari ba, za ka jira iyayenka su biya ma kuɗin makaranta ba ko su yi ma wani, a'a, wallahi sai ka riƙa taimakon su tun kana ɗan ƙaramin ka fa.
Amma ba wai da ka dawo makaranta kai kwanci sai an baka ba, ga kai baka iya motsa jikinka ka tai kai wahala. Kasuwanci ko ya yake, kai ko kaɗan kaɗan, kowace irin sana'a ce, in dai ka riƙe ta tsakanin da Allah, Allah zai taimake ka.
To abu na ƙarshe, yanzu yakan iya yiwuwa masu kallon mu da sauran mu su ce kila suna son su zo wannan shago su yi sayayya, tumatur, tarugu, albasa, kabeji, green beans da dai sauransu. Idan suka zo wannan kasuwa, wani irin wuri za su zo?
Ai da mutum ya zo nan sabuwar kasuwa ce a kawo shagon Alhaji Usman mai sai da kayan miya. Da ya zo shagona ma zai gani, saboda zai ga ga irin kabeji, green beans, karas, green pepper, cucumber, ga dankalin turawa nan, ga albasa, ga tattasai, ga tarugu, ga alayyahu, komi dai indai harkar kayan miya ne, ba ka da matsalar su. Komi muna ansa mu, ko da aka yi wahalar transfer, muna da Moniepoint, ba kalar abin da ba mu da shi. In ka zo za mu cire ma cikin sauƙi ka tafi ka, ba wani abun nan ba. Sannan kuma duk yadda ka zo, duk ƙaramin ƙarfin ka ka zo, za a tallabe ka a yi ma harkar girma. Dan haka mu muna da mutum ya yi aure muka gan shi sabon ango ne, za mu tarire shi mu haɗa mai kayan miya. To shikenan kuma ya zama kwastoma, ya ga duk inda ake sai an zo na an saya. Ka gani ka da eh ai shi ne.
To Alhaji, muna godiya bisa ga wannan tambihi da kuma wannan tsokaci da kai a wannan shiri na Kasuwa Gidan Albarka. Muna godiya.